Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, mun faro bayani akan manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙara aure. Daga cikin manufofin ƙara aure akwai samun soyayya da kuma sabawa tsakanin miji da kuma matarsa. Saboda idan kana da mace ɗaya, to za ka ga yawan yadda kuka saba, baka ma cika yin shauƙi zuwa gare ta ba. Amma idan kana da sama da mace ɗaya, to duk lokacin da ka je wannan ɗakin za ka ji kana farin ciki. Idan za ka koma wani ɗakin, za ka ji kana da shauƙi, kana kuma da tsananin fata na ka koma ɗakin, saɓanin idan mace ɗaya ce da kai. To kaga wannan yana nuna cewa daga cikin fa'idojin ƙara aure akwai samun shauƙi tsakanin ma'aurata, ta yadda duk ɗakin da za ka je bayan kwana 2 za ka samu shauƙi, saɓanin idan mace ɗaya ce gare ka ba za ka samu wannan shauƙin ba. Yana daga cikin fa'idojin ƙara aure shine yawaita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: "Tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al'umama yawmal qiyama." Ku auri mata waɗanda suke da soyayya, waɗanda suke haihuwa, saboda ina so na yi alfahari da ku ranar alkiyama. Al'amin Alhaji Muhammad, wani daga cikin marubuta wanda ya rubuta littafinsa mai suna Ahkamu Ziwaj, yana cewa akwai ɗaya daga cikin gwarazan Najeriya, Ahmadu Bello Sokoto, lokacin da ya shugabanci a Najeriya, ya yi firayim minista, yake so musulmai su fi arna yawa, sai ya yi ƙoƙari ya dinga kwaɗaitar da musulmai akan su yawaita aure. Ya kwaɗaitar da musulmai akan su yawaita aure, ma'ana su auri mace sama da guda ɗaya. Saboda ƙara aure daga cikin fa'idojinsa shine zai taimaka wajen yawaita mutane. Kuma daga cikin fa'idojin ƙara aure shine galiban zai yi wuya idan kana da 'ya'ya da yawa, in ka girma baka samu wanda zai ji kanka ya ji tausayinka ba. Idan ka mutu zai yi wahala baka samu wanda zai dinga maka addu'a ba. Saɓanin idan misali 'ya'yanka biyu ne ko uku, zai iya yi wa dukkansu ya zama babu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya maka a cikinsu. Yana daga cikin hikimomin ƙara aure shine mutum zai zama cewa yana da tausayi, zai kuma koyi adalci a rayuwar shi. Saboda me? Saboda galiban duk matar da ka aure ta, to ka tausaya mata, domin duk matsalolinta da harkokinta na yau da kullum za su zama suna kanka ne. Kuma gashi kamar yadda muka yi bayani a baya, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama mata za su zama sun fi yawa, kamar yadda Anas dan Malik ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kul", na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Inna min ashratis sa'a", yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, an ya qillal ilmu wa yadhharu jahalu wa yadhharu zina. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ilimi zai yi karanci, jahilci zai bayyana, zina ma za ta bayyana, wa takthurun nisa'u, mata ma za su yawaita, wa yaqillu rijal, maza za su zama ba su da yawa, hatta ya kuna li 50 imra'a alqayyimul wahid, ta yadda za ka samu za ka ga cewa mata 50 suna ƙarƙashin namiji guda ɗaya. Wannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda haka wannan yake nuna cewa Duk lokacin da mutum ya ƙara aure, to ya tausaya wa mace. Sannan kuma kada mu manta, duk lokacin da mutum ya ƙara aure, to zai ƙara samun lada mai yawa, saboda duk abin da yake ba wa matarsa to yana samun lada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: "Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajhullah, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha." Babu yadda za a yi ya zama cewa ka ciyar da wani abinci wanda kake neman yardar Allah a ciki, face sai an baka lada akan wannan abincin da ka ci, hatta ma ta ba fi fi imra'atik, har abin da za ka sa a bakin matarka, har abin da za ka sa a bakin matarka shi ma in dai ka ciyar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada, saboda kasancewar aiki ne wanda yake mai girma. Sannan wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da dinari, sai Annabi ya ce ya sadaka da shi ga kansa. Yana da wani dinaran, Annabi ya ce ya sadaka da shi ga iyalansa. In yana da wani shine zai ba wa miskini. Saboda haka wannan yana nuna cewa tabbas yin aure da yawa yana daga cikin rahama da kuma hanya ta samun lada. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta aure shine domin a ƙara samun dangantaka da kuma ƙwarin taimakekeniya tsakanin society. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: ya ku mutane, tabbas mun halicce ku dangi-dangi da kuma ƙabilu-ƙabilu, ba don wani abu ba illa saboda ku samu sanayya, illa saboda ku san juna. Saboda haka duk lokacin da ya zama akwai yawan auratayya, to wannan zai sa yawancin mutanen da suke rayuwa tare su zama 'yan uwa ne na juna. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manufofin ƙara aure, inda muka yi bayani cewa yana daga cikin hikimomin da za a samu wajen ƙara aure shine za a samu tabbatuwar zamantakewa ta aure yadda ya kamata. Saboda duk lokacin da mutum ya auri matar da ba ta haihuwa ko kuma take da wani rashin lafiya, to in ba shi da wata matar zai iya sakinta cikin sauƙi. Amma idan yana da wata matar da za ta haihu ko kuma ta ƙara ɗebe masa kewa, to wannan zai sa ya ci gaba da riƙe waccan matar wacce take da matsala. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta ƙara aure shine ƙarin aure yana warware mushkiloli da yawa na saɓani waɗanda suke faruwa tsakanin mata da miji. A lokuta da yawa idan mutum yana da mace ɗaya, za ka ga ba ta damuwa, hankalinta baya tashi idan ta saɓa masa. Amma idan ya zama cewa yana da mata guda biyu, to za ka ga cewa wannan matar hankalinta yana tashi, tana shiga cikin tashin hankali idan suka samu saɓani da mijinta, saboda za ta yi tunanin in ya je wani wajen za a kyautata masa. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine kasancewar aure zai fitar da mace daga cikin masifu da kuma fitintunu, saboda mata da yawa za ka same su sun zama awanis, ma'ana sun wuce shekarun aure amma ba su samu mijin da zai aure su ba. Saboda haka duk lokacin da mutum ya auri mace a matsayin ƙari, zai zama cewa ya fitar da ita daga cikin mushkiloli waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Shi yasa wata mace da aka yi hira da ita take cewa ita ko da rabin miji ne ma tana so, a tsuni walau nisfa zauj, ku bani ko da rabin miji ne. Sannan kuma akwai mataye da yawa waɗanda aka sake su ba su samu miji ba, su ma za ka ga cewa suna da buƙatar Su samu wanda zai zauna da su, wanda in ba an samu mutane suna ƙara aure ba, to da yawa daga cikinsu sai dai su mutu ba tare da sun samu miji ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a ƙara aure shine wasu daga cikin mazajen suna da yawan tafiye-tafiye. Kaga mutumin da yake yawan tafiye-tafiye, yake kuma kwanaki a tafiye-tafiyen nasa, idan matarsa guda ɗaya ce zai yi wuya ya dinga ɗaukarta, saboda zai iya yiwuwa ya zama akwai yara da yawa, ko kuma ya zama cewa akwai wani aiki wanda take yi, kamar ya zama ma'aikaciyar gwamnati ce ko wani abu makamancin haka. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a ƙara aure shine kowace mace tana yin jinin haila. Wannan jinin haila kuma da mata suke yi yana iya kaiwa kwana 5, yana iya kaiwa kwana 7, yana iya kaiwa kwana 10, ta yadda mace za ta zauna wani lokaci mai tsawo ba tare da miji ya iya kusantarta ba. Hakanan mace tana haihuwa ta inda za ta yi kwana 40 tana jini. Hakanan mace tana iya zama cewa a tare da ita akwai wata rashin lafiya wacce za ta jima a tattare da ita. Wannan duka ƙara aure yana daga cikin abubuwan da zai warware waɗannan al'amuran gaba ɗaya. Yana daga cikin abubuwan da muka yi bayani daga cikin al'amuran da za su taimaka wajen mutum ya ji ƙarfin gwiwar ƙara aure shine in mutum yana da sama da mace ɗaya, to zai fi shauƙi, zai kuma fi son haɗuwa da matan shi. Idan mace ɗaya kake da ita, kullum kuna tare, amma idan ya zama cewa kana da sama da mace ɗaya, to duk lokacin da kake nan ɗakin, to za ka dinga shauƙin komawa ɗaya ɗakin. Saɓanin idan ɗaya ce, ita kanta ba za ta damu da shauƙi zuwa gare ka ko yi maka kwalliya ba, kamar yadda kai ma ba za ka damu da yawa ba idan ita kaɗai ce. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa ake so a ƙara aure shine yawaita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al'umama yawmal qiyama." Ku auri mata masu soyayya, masu haihuwa, saboda ni ina so na yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama. Yana daga cikin hikimomi waɗanda aka faɗa shine ƙara aure yana taimakawa mutum wajen ya samu lada mai yawa. Zai taimakawa mutum wajen ladansa ya yawaita, saboda duk abin da ka ciyar da matarka, to za ka samu lada akan wannan abin da ka ciyar da ita. Gashi kuma dama mata sun fi maza yawa, kamar yadda bincike ya nuna, musamman yanzu da muke dab da tashin duniya. Anas ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama mata za su yi yawa kuma maza za su yi karanci, ta yadda za ka ga mata 50 a ƙarƙashin namiji guda ɗaya. Yana daga cikin hikimomin da muka yi bayani a baya shine za a samu danƙon zumunci tsakanin society da kuma tsakanin mutanen da suke rayuwa tare, saboda duk lokacin da ake yawaita aure, to za ga duk an zama 'yan uwan juna, kuma za a ji daɗi wajen rayuwa da juna. Masu mu da masu kallon mu, tabbas waɗannan abubuwan da muka faɗa suna nuna mana girman addinin Musulunci. Tabbas waɗannan abubuwan da muka faɗa suna nuna mana tsarkin addinin Musulunci. Tabbas waɗannan abubuwan da muka faɗa suna ƙara haska mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi, yake kuma ƙoƙarin saita su ta yadda za su zama cikakkun mutane waɗanda za su bauta wa Allah kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so su kasance. Tabbas wannan yana daga cikin abubuwan da za su ƙara nuna mana cewa aure yana da mahimmancin gaske.
Ɗai abin tambaya a nan shine, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kawai iya mata huɗu mutum zai iya yi? Mun yi bayani cewa an shar'anta ƙara aure, to amma ƙara auren an sanya wa mutum iyaka ta cewa kada ya wuce mata huɗu. Menene dalili? Malamai suna cewa dalilin da ya sa aka sanya mata huɗu ba a yadda mutum ya ƙara sama da haka ba shine saboda idan suka haura huɗu, galibin maza ba za su iya ɗaukan nauyin waɗannan matan ba. Galibi in dai mata suka wuce huɗu, to namiji ɗaya ba zai iya biya musu buƙatunsu na yau da kullum ba. Sannan ba dole ne ma ya dinga gamsar da su a wajen kwanciya ba. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suka sanya aka sanya mutane su auri mata huɗu kawai, ba za su yi ƙari akan haka ba. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Gailan, ɗaya daga cikin sahabbai da suka musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi ya zaɓi mata guda huɗu daga cikin matansa ya kuma saki ragowar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, iktar arba'an wa talliq sa'irahun, ma'ana ka zaɓi guda huɗu daga ciki ka saki ragowar. Saboda wannan yana nuna mana cewa in mutum ya zauna da sama da mata huɗu, ba dole ba ne ya iya biya musu haƙoƙinsu yadda ya kamata. Hakanan wani zai iya yin tambaya, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sama da mata huɗu? Sai mu ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kususiyarsa ce ya auri sama da mata huɗu, tunda ya rasu ya ban mata tara. Kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, dama annabawa sun fi ragowar mutane ƙarfin jima'i, sun fi su ƙarfi da sauransu. Saboda haka babu mamaki idan ya zama sun fi su yawan mata. Don haka za mu fahimci cewa dukkan wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi akwai hikima, akwai kuma dalilai da kuma sabubba waɗanda suke sawa ya yi waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka, ya kuma sanya rayuwarmu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasin gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala a wasu darussan da za su zo nan gaba za mu ji wasu daga cikin manufofin na wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi a shari'arsa ta musulunci. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, shi yasa za ga duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na hukunce-hukunce sun dace da hankali. Duk abin da ya hana za ka ga hankali ya yadda a hana wannan abun. Ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatu khalisa aw rajiha wala yanha illa amma mafsadatu khalisa aw rajiha. Addinin musulunci baya yin umarni sai da abin da yake maslaha ne tsantsa ko mafi rinjayensa maslaha ne. Addinin musulunci baya hana wani abu sai abin da yake barna ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa ɓanna ne. Za mu haɗu da taimakon Allah a wasu darussan nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake miƙa godiyata ga gidan tibin Wisal Hausa, kuma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا